Tambaya ta farko ita ce tambayan da ake yawan yi dangane da abin da ya shafi saki uku a cikin kalma ɗaya. Menene abin da ya inganta akan shin saki uku ne ko akasin haka?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i was sayyidil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan matsala ta saki uku a kalma ɗaya babbar matsala ne wanda malamai suka yi saɓani a kanta, kuma saɓani mai girma.
Na'am.
Wasu sun tafi akan cewa saki ukun ne kawai, in ya ce na sake ki saki uku.
To, ya tabbata.
Wasu kuwa sun tafi cewa saki ɗaya ne.
To.
Amma mu abin da muka fi rinjayarwa a bisa dalilan da muka gani, saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, ba uku ba ne.
Ba uku ba.
Saboda hadisi ya inganta, hadisi Abdullahi bin Abbas wanda Imam Muslim ya ruwaito. Abdullahi bin Abbas yake cewa a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukansa saki ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka zamanin Abubakar har ya rasu shekara 2.5. Haka zamanin Umar shekara biyun farko, duk a matsayin saki ɗaya sahabbai suke ɗaukansa kowa da kowa.
Saki uku a kalma ɗaya na matsayin saki ɗaya.
Saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. To bayan shekara 2 sai Sayyidina Umar ya ga ana ta wasa da saki. Bayan khalifancinsa ya shekara 2, sai wannan ya ce na saki matata saki biyu, wannan ma ya ce 100 ma in ya ga dama.
Abu yana yawaita a cikin mutane.
To sai Sayyidina Umar ya ce gaskiya na ga kuna wasa da littafin Allah.
Allahu akbar.
Kuma abu ne wanda Allah ya yalwata muku amma kuma kuna wasa da shi. So da ake ya ce daga yau duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, to kar ya mai da ita. Ya Ya tabbata, ya ce ya tabbata uku, ma'ana ya ɗauke shi kamar uku.
Ya tabbata uku kenan.
To wannan cewa da ya yi duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya kar ya dawo da ita.
Kar ya dawo da ita.
Wasu sai suka ce to ai in ka saki matarka a saki uku, saki uku a kalma ɗaya zama saki uku kenan.
Na'am.
Amma abin da ya fi inganci shine tunda a zamanin Manzon sama saki ɗaya ne, zamanin Abubakar saki ɗaya ne, to ai ba wani wahayin da zai sauko ya canja wannan abun.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Amma Sayyidina Umar a matsayinsa na shugaba ya yi ne don ya ladabtar da mutanensa.
Ya duba maslahan al'umma a lokacin.
Saboda haka ya ce duk wanda ya haka dama bidi'a ne saki uku a kalma ɗaya baya halatta ka yi.
To, na'am.
To amma sakin ya a matsayin saki ɗaya ne, sai ya ce to tunda suna wasa da littafin Allah, suna yin abun da suna da yalwa a cikinsa amma kuma sun zo suna neman su ƙuntata wa kansu. Sai ya ce to daga yau ya duk wanda ya saki matarsa saki uku, bai zai saki uku a kalma ɗaya bai zai mai da ita ba.
Na'am.
Ya yi ne don ya hora su, ta'aziri ne. Kuma ko a yanzu idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, babansa zai iya cewa ba za ka mai da ita ba. Ba wai don a shari'a uku ba.
Na'am.
Kaga ya ga dama ne ya ladabtar da ɗansa.
Ƙwarai da ya kalli abin da ya daidai da yanayin.
Ko wani shugaba ya ga ana wasa da saki. Bayan Allah ta'ala ya tsara sakin ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'ruf wa tasrihun.
Ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Kaga saki sau biyu ake na komai. In an ce marratani ka yi, ka dawo da matanka ka sake yi. Sai ce in ya sake ta na uku to bara bare dawo da ita ba sai ta auri wani.
Haka.
To kaga kenan salasa marrat kenan. Ka yi, ka sake yi, ka sake yi. To sai wani kuma ya zo ya ce na sake ki saki uku, kaga marra wahida kenan.
Marra wahida. Ƙwarai.
To shine Ibnu Qayyim yake cewa baka isa ka sanya salasa marrat ya zama marra wahida ba.
Na'am.
Misali yanzu idan aka ce kai qul huwallahu kafa uku bayan sallan asuba ko bayan sallan magariba, shikenan sai ka zo sai ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya sai ka ce kai, ka ce uku.
Magriba.
Kaga bai zai yi ba.
Bai yi ba.
Subhanallahi 33 za ka yi, alhamdulillahi 30, Allahu akbar 33 bayan sallah.
33.
Sai ka ce subhanallahi 33, za a ce ka yi 33? Ka ce alhamdulillahi 30, kaga ɗaya kai.
A'a, an dai ɗaya.
To bayan da za a yi an ce abu sau kaza, ka yi sau ɗaya kuma ka ce ka yi sau wannan ka bai zai yiwu ba.
Ɗaya ƙwarai. Kuma a ce ya wadatar. Na'am.
To shikenan an ce saki sau uku ne ake yin sa. To in ka ce na saki mata na saki uku, sai a ce a'a sau ɗaya ne ka sake ta, ka dai ƙara namba, ka faɗi namba uku ne kawai, baka cika ƙa'ida ba.
Eh, eh, baka cika ƙa'idan marratan ɗin nan ba.
To shi yasa ya zama na cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, to sau ɗaya ya sake ta.
Na'am.
Haka yake a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yake a zamanin Abubakar, haka yake a shekara 2 na zamanin Umar.
Allahu akbar.
Amma ya hana mutum ya dawo da matarsa saboda hakan ɗin saɓa shari'a ne.
Na'am.
In ya ga dama zai iya ladabtar da al'ummarsa, amma ba ya canja abun da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummarsa a kai ba ne.
Allah. Na'am.
So wannan shine abun da.
To.